The sign here, the sign on this cap.
A 'yan kwanakin nan, wata jita-jita ta mamaye kafafen yaɗa zumunta, wai alamar da ke kan hular shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu tana da nasaba da wata tsohuwar alama ta ƙungiyar asiri mai suna Ouroboros. Amma shin wannan haka ne kuwa ko kuma kawai jita-jita ce? Ku tsaya har zuwa ƙarshen wannan bidiyon don ku sani. Jita-jitar ta ce hular ta tsohon gwamnan Lagos kuma jagoran jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu, wanda a yanzu shine shugaban ƙasar Najeriya, tana ɗauke da alamar tsohuwar ƙungiyar Ouroboros. A wata wallafawa daga BBC a shekara ta 2017, an bayyana cewa alamar ta Ouroboros a matsayin wata alama mai ban mamaki da tarihi kuma mai tsawo. Amma gaskiya ne shugaba Ahmed Bola Tinubu yana da wata alaƙa da wannan ƙungiyar asirin ta Ouroboros? Amma da farko dai, menene Ouroboros? Kalmar ta samo asali ne daga yaren Greek, daga ƙasar Greece. Ma'anar kalmar kuma a Hausance shine cin wutsiya, a Turance kuma shine Hell Devourer. Wannan wata alama ce da ke nuna maciji yana cin wutsiyarsa da kansa, yana kuma kafa zagaye. Amma wani abin mamaki shine wannan kalmar kanta ta fi ma ainihin Girka ɗin tsufa. A cewar BBC, mafi tsoho hoto na Ouroboros an samo shi ne a cikin wata zinariya daga kabarin Fir'auna mai suna Tutankhamun a ƙarni na 13 kafin haihuwar Annabi Isa. Masanin Masaranci Jan Assmann ya ce wannan alamar na nuni ne da sirrin zagayowar lokaci. A cewar Masarawa, lokaci ba yana wai tafiya ne kawai kai tsaye ba. A'a, sai dai yana zagaye kamar ruwan kogin Nilu da ke dawowa, tafiyar rana da dare. Ouroboros ya zama alamar sabuntuwa, maimaituwa da kuma ci gaba. Daga baya masanan kimiyyar Helenawa a Alexandria sun ɗauki alamar. A wani takarda daga ƙarni na uku da ake kira da suna Cleopatra's Chrysopoeia. Alamar tana tare da rubutunta, rubutun kuma ya faɗi da cewa ɗaya shine duka. Ta wakilci har abada da haɗin farkon lokaci da ƙarshensa. Gnostics sun ce alamar tana wakiltar halin mutum, na sama da na ƙasa. A kuma addinin Norse, macijin Jormungand yana kewaye duniya da wutsiyarsa. A Hindu kuma, alamar na ɗaya daga cikin ginshiƙan duniya. A Roma kuma, alamar tana cikin zuriyar Mithraism, inda take wakiltar lokaci mara iyaka. Zamanin Renaissance, masu neman rayuwa har abada sun ga alamar a matsayin ƙalubalen da za su fuskanta lokaci mara ƙarewa. Shin Ouroboros alama ce ta ƙungiyar asiri? A'a, ta fi zama alamar falsafa fiye da addini. Tana da alaƙa da tsofaffin addinin wata, inda wata ke mutuwa da sake haihuwa, kamar yadda Ouroboros ke nuni da zagayowar rayuwa. A kabarin Fir'auna mai suna Seti na ɗaya, ana ganin Allahn rana yana kwance a cikin gidan da Ouroboros ke kewaye da shi, alamar rashin mutuwa. To mecece alamar hular Tinubu in dai ba ta Ouroboros ba? Shin alamar tana nuni da wata ƙungiya ta asiri ko kuma a'a? Bisa ga bincike da kuma Tinubu ya faɗa da bakinsa, ya ce sam hularsa ba ta da wannan alaƙa da wannan ƙungiyar ta Ouroboros ba, ma'ana wannan symbol ɗin da ke a hularsa ba kenan. A wata hira da Guardian a shekara ta 2019, Tinubu da kansa ya bayyana alamar da ke hularsa.
The sign here, the sign on this cap is broken shackle.
Abin da ya ce da bakinsa a Turanci: "Philosophically, it is my belief and faith in education, freedom and fighting." Na a Hausa kenan yana nufin cewa wannan symbol ɗin, wato wani alamar da ke a hulata, alama ce ta ilimi da yaƙi da danniya. Hulata akwai sarƙa da aka karya, alamar 'yanci kenan. An karya sarƙar bauta, sake bauta wata ƙasa ba ko kuma wani, muna da 'yancin kanmu yanzu, nufinsa kenan wai. Bisa ga shi dai yana nufin da irin su Janar Sani Abacha, mutanen da suka danna haƙƙin Najeriya, da kuma sojojin da suka yi mulkin mallaka da kuma turawan mulkin mallaka, nufin shi kenan an samu 'yanci daga wannan mutanen, yanzu lokaci na ci gaba ne da ilimi da kuma 'yanci.
Interim national government is hereby dissolved. The national and state assemblies are also dissolved. The state executive councils are dissolved.
Karya sarƙar talauci, jahilci da cuta. Oba Abdulrashid Akanbi Oluwa na Iwo, wato sarkin Iwo, ya ƙara da cewa alamar tana nuni da sarƙa da aka karya ko kuma aka tsinke, alamar 'yanci ba tsafi ba.
Shackle of poverty, break the shackle of ignorance, break shackle of destitution, break shackle of failures, break shackle of the brain, break the shackle of destitution.
A ƙarshe dai Ouroboros wata alama ce ta zagayowar rayuwa da sabuntuwa, ba alamar tsafi ba. Hular Tinubu fa? Ji daga bakinsa. Hular ba tana nufin tsafi ba, tana nufin 'yanci da kuma freedom. Alamar karya sarƙa ce, bauta, kuma 'yanci daga danniya.
Zai iya yiwuwa wannan jita-jita daga mabiyan wani ɗan takarar ne da yake takara da shi, su Peter Obi da Atiku ko da sauransu. Zai iya yiwuwa cewa ba gaskiya ba ce. Dinga bincike kafin ku yarda, ku tambayi gaskiya, ku nisanci yaudara. To yanzu dai tambaya ta dawo a gare ku. A ganin ku Tinubu ƙarya yake, wannan sarƙar tasa da wannan symbol ɗin nasa yana alaƙa da wannan ƙungiyar asirin ta Ouroboros, ko kuma gaskiya yake faɗa? Ku gaya mana cikin akwatin comments. Kafin ku tafi kuma, yau ne farkon ku zuwa na shafin namu, ku taimaka ku dangwala mana wannan tambarin subscribe ɗin da alamar ƙararrawa sabili ku rinƙa samun shirye-shiryen masu nishaɗantarwa, ilmantarwa da kuma ganarwa. Mun gode, ku kama mu a nan gaba.